قائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. A yau muna zama na 127. Muna sake tunatar da abokananmu wajen aikin da za mu yi mu kuɓutar da al'umma don mu shiga ciki. Duk wanda aka yi aikin alhairi, to kana da hannu akan mutumin. Mu ɗaure duk bala'o'in da ya kusanto ko ya taso, mu ɗaure shi da wannan. Allah zai sa mana hannu a cikin lamarin, kuma Allah zai so haka, manzo Allah zai so haka, Shehu Jani zai so haka, Shehu Ibrahim zai so haka. Kar mu zamo mun taƙaita gabarin alhairi, kar mu zamo mun taƙaita gabarin alhairi. Kullum abin da iyayenmu suka samu a kai suka bar mu gado kenan. Muna da gado hawa biyu. Muna da gado na duniya wanda muka samu a wajensu, muna da gado na manzo Allah da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Gado na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, duk duniya idan mutum yana karanta wazifa za ku ga akwai jauhara 11 ne asalinta. Ɗayan ana yin ta saboda al'umma Annabi Muhammadu su zauna lafiya ne. Wannan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya zo ya ƙara sunanta mana idan mun yi mu yi ya laɗifu. Ya laɗifun nan ana yi ne don al'umman duniya su zauna lafiya. 129. Hasbunallahu nawa? 450. Duk wannan ana yi ne don al'umma su zauna lafiya. To kar mutane su yi zaton cewa duk abin da ake yi ana yi ne don al'umma su zauna lafiya, saboda haka ake neman tara hankali a yawaita alhairai saboda mutane su zauna lafiya. Domin in babu zaman lafiyan, babu wani abin da zai gudana, babu wani abin da zai gudana. Wannan masu yi su dinga dawo mana da adadi, a zo mana da adadai. Duk adadi a dinga turowa, sati a turo mana, duk sati a dinga turowa, muna tara adadin, mu ma muna yi. Astaghfirullah ya ladifu, astaghfirullah ya ladifu. Wannan na faɗa duk wa'inda suke yawan karanta irin wannan sirrin, to insha Allah mutum zai iya samun natija ba ɗan kaɗan ba a cikin rayuwarsa. Allah ya fi maka zunubi kuma a samu luɗufi ciki. Ga yaye zunubi, ga kuma kana samun luɗufi a cikin rayuwanka. Kowane zawiya ana yin 2,900,000 a dinga maimaitawa. To idan muna tafiya da wannan adadin fa, muna tafiya da shi, wallahi sai dai ka dinga jin labarin musifa, amma wallahi tallahi ba za ta iya keta ku ba. Duk gurin da masifa ta yi yawa, wallahi addu'a ce ta yi kaɗan. Ko mutum ɗaya ne yake yin addu'a, ko kuma ba a yi, ba lokaci ɗaya ba ne ake taran abu da ka, ba a yin haka. Saboda haka yan uwa, muna ba da shawara, muna ba da shawara da ƙarfafa ga waɗanda muke tare da su da waɗanda kuma suka yarda za su shiga wannan karabka, su shiga wannan karabkan. Wato talle ne na ɗabi'ar da take mai kyau, mai alhairi, wanda al'umma za su huta da shi da cikin bala'i, a fitar da kai a cikin bala'i, baka san ma an fitar da kai ba, baka san kuma ana yi ba. Allah ya taimake mu. Za mu shiga karatu yanzu. Muna magana akan ƙurbu. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa man taqarraba ilayhi zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. To taqarraba, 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 hadisi ne na manzo Allah. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya raba taqarrubin gida uku ne. Taqarrab wato qurbul musafati, qurbul musafati daban yake. Bayan qurbul musafati to akwai qurbul ittisali kuma, na nisa da na saduwa. To kuma akwai qurbun nasbi. To wanne ne qurbun a ciki? Wanne ne qurbul musafati ne ko kuma qurbul ittisali ne ko qurbul nisbati ne? To qurbun nasbi shine wanda yake mahamudi. In aka ce ka ɗauki ƙurbu ya zama ƙurbul musafati, sai an yi tafiya a game da Allah, ko sai Allah ya taso ya zo ya game da kai, kamar ma'ana maji'i ya zahabu, ka gani, bahika, ajiba, wayannan duka baki ɗaya suna da waɗansu irin kalmomi ne wa'inda ana kiransu kinayatul ilahiyya. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wannan ana kiransa kinaya ilahiyya, domin kinaya ce, amma Allah ba baya zuwa ko ina, kuma bai rabu da ko ina ba, kuma bai gushe a ko ina ba, ko ina yana nan. Kaga kamar dahika rabbuna, Ubangijinka yana dariya, kaga shi ma ba kinaya ce ilahiya. Kamar ajiba rabbuna, Ubangijinmu yana mamaki, shi ma kinaya ce ilahiya. Idan ka ɗauke ta ka kai ta wani guri, to in aka zo gurin baya fasarantuwa, iya abin da za ka iya faɗa kenan ka zauna lafiya. To in aka zo ƙurbul musafati, ƙurbul ittisali, ƙurbul nasbi, sai ka ga alhalqu kulluhum fi qabdatillahi, halitta gaba ɗaya suna cikin ƙabda ne na Ubangiji. To wanda yake cikin ƙabda na Ubangiji, to akwai meye nisan ka tsakaninka da shi? Babu. Saboda haka ba sai ya zo maka ba. To shine ma'ana annasbu a nan. Ƙurbun annasbu ne, ba ƙurbul musafati ba ne, ba ƙurbul ittisali ba ne, ba za ka zo ya zo ku haɗu ba ne. Man atani yamshi ataitu har walatan, man irin wannan wanda ya zo min a guje, in ka zo min kana tafiya zan zo maka a guje. To duk wannan sunansa kinaya ilahiya. Amma ƙurbun nisba shine asalin tajallin rahamani ne. Idan tajalli na Rahman bi kamalatihi in an samu, to za ka iya ganewa a nan ne, za ka iya gane, za ka ji yana cikin haizi ne na Ubangiji. Akwai wanda Allah ya yi shi ya mance da shi, akwai wanda Allah ya yi shi yana wajen Allah. Saboda haka wannan shine nisba, shine qurbun nisba kenan. Wallahu alam. Wannan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce innal qurba qurban nisbati la qurbul musafati. Wannan kusancin kusanci ne na nisba ba na nisa ba. Wa qulna, sai aka ce, in Shehu Tijjani, al khalqu kulluha bin nisbati ila Allah fi qurbihi minha, halitta kaf ga baki ɗayanta, kullaha bin nisbati ila Allah, da nisbanta zuwa ga Ubangiji, fi qurbihi, wajen kusancinsa, minha, kusancin Ubangijin da halittan, kulluha ala haddi sawa, duk daidai ne. Duk daidai ne, babu wanda yake waje, kowa ai ga siffan alama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce sahabbai ga baki ɗaya suna zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa yana ganin manzon Allah ya fi son shi, kowa yana ganin manzon Allah ya fi son shi.
Shi yasa a ƙa'ida ba a cewa ma balan nasu, abinda manzo Allah ke cewa ma balan nasu ya fa'aluna kaza, ba zai ce dan me ka aikata kaza ba. Ma balan nasu yake cewa me yasa mutane suke yin kaza, haka zai ce. Ma balan nasu ya fa'aluna, me yasa mutane suke yin kaza. To kaga a ƙa'idan Ubangiji fal kafir war rusulu ala nisbatin wahidatin, da kafiri da manzanni nisba ɗaya ne tsakaninsu da Rabbul Izzati. A nan ba kar ka ɗauki gidadanci ka ce kafiri ai kafiri ne manzo, ba haka ake nufi ba. Kafirin waye yi shi? Baya son shi ya yi shi? Manzon waye yi shi? Baya son sa yi shi? Saboda haka bambancin nuna soyayya a nan da na kafirin dukkan aiki suke mar, dukkan aiki suke yi. Dan ko kai yanzu in ka gane yanzu ba dan kafirin ba, da kai baka zama musulmi ba, da kai baka zama musulmi ba, sai a jefa ka koma can. Ma'aikata ne guda biyu kuma aka yi hakan, kuma hakan Allah yake nufi. Mudillu hadi, wannan ya batar, wannan ya shiryar. Haka ƙa'idan Allah kenan yanda ya baza wa duniya. Saboda haka shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam bu'istu lil hidayati wa ma'ali min al hidayati shay'un. An turo ni dan shiryarwa ne, amma shiryar ba a hannuna take ba. To kafiri da shedan shi kuma na cewa bu'istu lil gawayati wa laysa li min al gawayati shay'un. An turo ni ne dan batarwan, amma batarwan ba a hannuna yake ba. To duk hannun wa yake? Ashe nisba ce, nisba ce, ba musafa ba ne, ba maganan ba ƙurbin musafati ba ne. Saboda haka suna nan ala nisbatin wahidatin, ɗaya ne. Wal haqqu fi zalika, shi Ubangiji cikin wannan kulluhu muttasilun wala munfasilun, dukkansu suna saduwa ne, ba wanda yake rabuwa, ba wanda yake fita daga cikin abin da Allah ne ya yi. Babu. Akwai wanda zai fita ce ya yi abin da Allah bai sani ba? Akwai wanda zai fita Allah ya mance da shi? Saboda haka kowa yana nisba ɗaya ne. Fahuwa qaribun, ashe makusanci ne, fi gayatul qurbi, kuma cikin isa matuƙa na kusancin. Wa abadu min kulli ba'idin, yayi nesa da dukkan nisa a ce baya tare da Allah. Watilka wannan tatabbu'u sifati shine biye-biyen nan na tatabu'i na siffa, haƙiƙatun wujudihi shine haƙiƙan Allah yana nan. Eh, shine haƙiƙan Allah yana nan. Ashe Allah yana tare da kowa. Wani malami yake cewa wayu bisiru zarrati fi zalma'i kama yara ma gaba ta hatal ma'i. Arsala rusulan rahmatan linnasi liyunqizuhum min durubil ba'si. Wa yubsiru zarrata fi zalma'i, Allah yana kallon ƙwayan zarra a cikin duhu, kama yara ma gaba ta hatal ma'i, kamar yadda yake kallon abin da ke ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin ruwa. Hey, ai haka ne, dukka ai ƙabdatun ne, min ƙabdatihi ne. To tunda min ƙabdatihi ne, babu wanda Allah ya shagala gabarinsa ko ya makanta gabarinsa. To shugulu shine zai zo ya nuna maka ka gane, shugulu ne ya hana ka gane ina Ubangijinka yake. Shugulu ne. Wannan karatun yana da wahala, amma wanda ya bi karatun a hankali zai gane. Kuma ba wani abu ba ne, zurfin fahimta ne, ba wajen fahimta ba ne. Saboda haka in aka yi karatun sai ka ji kamar an ɗora ma dutse a ka don baka gane ba, amma rashin ganewanka kuma bai kai waɗansu su kasa ganewa ba. Saboda haka dukka tallan Annabi Muhammadu ne, ana nuna maka matsayin Annabi Muhammadu ne kawai.
To ba ma sayyidina Rasulullahi ba, almajirinsa ma ya fahimci haka, kuma yana warware maka ka gane abubuwan. To shine Shehu Tijjani shine ke magana akan qurbul musafati da qurbul ittisali da qurbul nasbi, saboda a yi maka dalla dalla, a maka fiɗan abin ka gane, saboda man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi ba'an. To wannan akan sa ne. Allah ce muke mu. Wala yu'rafu al-wujudul mutlaq, ba wanda zai san samuwa mutlaqi. Wala yasilu ilayhi alimun, wani malami ba zai sadu da shi ba, wala gairi ko waninsa. Wujudul mutlaq babu shi. Wujudul mutlaq ɗin shine sai na Rasulullahi. To kaga an yi maka harshen da baka san shi ba. Kuma nan gurin abin da ake nufi, wala yu'rafu wujudul mutlaq, annabi ba a sanin shi la fid duniya wala fil akhirati. Muhammadu lam ya'rifhu ghayr ilahahu, manzo Allah ba wanda ya san shi sai ubangijin da ya yi shi. Kaga nan duk shi ne. To amma ya za ka yi ka gane a zubin abin kawai ka gane cewa Annabi Muhammadu ake nufi? Ba za ka iya ganewa ba sai in malaman kana hannunsu sun ganar da kai ga abin da ake nufi. Wa amma nisbatul mazkura lirrijali, amma nisba wannan na qurbun nisbati almazkura lirrijali ga mazaje, fa innaha qurbun nisbati, kusanci ne na nisba. Fa innal hadaratal qudusiyya, domin hadara qudusiyya fi gayatil safa'i, tsantsan tsarki ne. An gane? Eh, fa inna hadaratul qudusiyya, domin hadaratul qudusiyya a nisba na abin da ake nema ka gane, tsantsan gayatul safa'i tana cikin waraka. Alhamdulillah, mun gode. Me ya faru? Na ji shi kenan, na ji hadaran manzo Allah ne yanzu za a ce. To kuma abin hakan yake. Na faɗa ne saboda na ji ƙau a cikin kunne na ne. A ƙa'ida ko manzo Allah ya ce man sami a ɗanɗanatan fi uzunihi falyusalli alayya. Duk lokacin da ka ji ƙara a kunnenka, ka ambace ni, domin ruhinka ne ya wuce gabana na kira ka. To kaga wannan shi kansa sai ya gigita mutane. Ya haka ya ce tab, ka gani ma ana magana a shewa annabi yana masa magana, kuma haka ne, har shi din kuma haka ne.
Gashi a cikin littattafan hadisi ma ba wai ba abu ne mai nisa ba.
To ai ba yi karatun ba, bayan ma rashin karatun ba a fahimtar karatun shi kansu da dandankiri ne.
Ƙwarai. Ruba hamilun gairi faqihi.
Gairu faqihin, Allah ya kiyaye.
Amin da alfarmar annabi.
To kaga fa innal hadaratul qudusiyya, shi hadaran qudusiyya fi gayatil safa'i tsarki ne. Wai hadaratul qudusiyyan nan da Allah ko an gane shi kansa ruhi ya kasu kashi nawa ne? Ruhi ya kasu kashi huɗu ne. Akwai haiwani, akwai rawani, akwai ƙudisi, akwai na sulɗani. To kaga ruhun sulɗanin nan, wannan ruhun sulɗanin da ruhul ƙudisi, to ai annan ne zaka gane shi ruhin yana fitowa daga hadaratul qudsi ne, ai shine ruhul qudsi. Akwai haiwani, akwai sultani, akwai ruhi, rauha, haka ne ko? Hudu ne dai, kashi huɗu ne malaman suka yi. To a nan din, to shi wannan ruhin kaga bin nisbatul qurbi, ya kake ganin shi da rabul izzati fi safa'in? Akwai wani rai da ya zo, rai mai suna rai wanda yake da laifi? Babu laifi, babu. Ruhu ga baki ɗayansa tsarki ne, gaba ɗayansa tsarki ne. To wannan ruhun ai annisbatu ne, kaga yana cikin qabdatuhu ne.
Tun yana cikin qabdatu ne, kaga fi safa'in, sai rai ya zo duniya tukunna, in aka cakuɗa shi da gangan jiki, in ya fito duniya, to anan ne yake fara ɗaukan ɗaya na zunubi, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, nambobi su wuce adadi daga duniya ne. Amma kafin ya shiga cikin jiki ba shi da wani illa ko ƙwara ɗaya. Kaga ashe fa inna hadaratul qudsiyya fi gayati safai la tuqbalu talawisu, baya karɓan wani jirkicewa bi wajhin min wujuhin, ta kowane fuska. Fa inna man dakhalaha, domin duk wanda ya shige ta, gaba anhu wujudu kullahu. To a nan jikinka in dai ka shiga cikinta, mene gaba anhu wujud, to kaunu gaba ɗaya za ta ɓuya kulluhu, falam yabqa illa uluhiyatin, ba abin da ruhi ya sani sai Allah. Babu abin da ruhi ya sani sai Allah, almahabatun tsantsa. Saboda haka baya iya saban ruhi, baya iya sabo. Haka Allah ya shi, baya sabon Allah tsantsa ma, hatta nafsahu tagibu anhu, har ran yana ɓuya a kansa ne. Fafi hazal hali, to a wannan halin ne, la na lil abdi, babu wani abin da bawa zai yi firici da shi, babu. Allahu yanɗiku kulla shay'in, Allah ne mai yi. Wala aƙala, babu wani hankali, hankali shi ma baya sabo. Wala wahama, babu tunani. Wala harakata, babu motsi. Wala sukun, babu ɗaurewa zama waje ɗaya. Wala rasmun, babu zane. Wala kaifa, babu tayaya. Wala aina, balle a ina. Wala haddan, babu iyaka. Wala ilimi ne, babu wani ilimi cikin sanin wannan. Falau na ɗaƙal abdu fi hazil hal, da bawa zai yi magana a cikin wannan hali bayan ya ƙare ba komai, a gane hadaratul qudusiyya as-safa'ul mahaba, wannan wujudul mutlaq ɗin nan wanda take, to da mutum zai yi magana da ita, to laƙala la ilaha illallah subhani ma a azama sha'ani. Kalmar da zai yi amfani da shi kenan, saboda annisbatu ne kalman abin da take ɗauka. Karatun yana da wahala. Wannan karatun ne ake shan wahalansa sosai wajen fahimta. 'Yan zara a gora suke kai mana farmaki. Eh, amma kuma ba su san shi ba, ba su san abin ba, kuma abin haka yake, kuma babu wanda ya sai kawar, kuma matsayin abin kenan. To amma kuma ba su fasa bugun ba. Shine ma'ana subhan la ilaha illallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga korewa da isbati. Subhani, tsarki ya tabbata gare ni, ma a azama sha'ani, mamakin sha'ani na. Wannan al'amuru yarju ilallahi ne, amma magana tana fitowa a jikin mutum ne, saboda ba a ganin nuɗuƙin, ba a ganin hankalin, ba a ganin wani tunani, babu motsi, babu zama, babu zane, babu kaifa, babu aina, babu haddu. Wannan wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajattu anta. Wannan gabaki ɗaya an kore duk wani motsi, an kore duk wani taharruki, an kore. Saboda haka babu abin da ke gudana. Allahu subhanahu wataala an nisbatu lahu, wannan nisban qudusiyya kenan. Gashi na faɗi, gashi ba a ji. Ya Aminu, sai ka yi aniya. Gashi na faɗi, gashi ba a ji. Wannan ne ake yankewa. In aka zo ana karatu sai a samu, sai a yanke wani gurin, sai a yanke, sai a ce kun gani ya ce Allah ne. Haka abin da yake faruwa kenan. Sai a yanke, ba za a fasa yankewa ba, za a faɗa, amma kuma mu kuma muna nan akan kujeran haka abin yake. Haka abin yake. Idan ka kasa gane Allah, ka ɗauki Allah ka jona shi a sama, A nan ne wajen zama kake ganin to wannan ai inda za ka tafi da tauhidin kama na gaske ne, to watakila na ji wani ma yake cewa wai abin mamaki wannan shashashan. Wallahi da na ji yana wani karatu, na rantse da Allah aka ramaka Allah, sai na ga anya mutanen nan ba bugun kura da gwado ba ne. A kan kabarin manzo Allah fa, kaji yadda yake jafa'i, wai kabarin manzo Allah ya yafi ɗakin Ka'aba. Kusan ittifaki ne fa na malaman duniya sama da shekara 1000, ɗan Taimiya ma ya yarda, amma kaga bai sani ba. A riwayan Aƙili, ɗan Taimiya ya tabbatar da wannan. Makanin ladhi damma jasdur rasul afdalu min al-ka'abati wa min al-arshi wa min al-kursi wa min al-kursi wa min al-arshi. Makanin ladhi damma jasdu rasulullahi, gurin da aka jikin annabi yake gurin ya fi ƙaba, ya fi saman bakwai, ya fi kursi, ya fi al'arshin Ubangiji. Amma wallahi tallahi fada har da tsinuwa, wai an raina ɗakin Ka'aba.
Shi ne tsinannen
A wawa bai san cewa kashe mutum ya fi ɗakin Ka'aba ba, kashe mumini ya fi ɗakin Ka'aba.
Me zai ce?
Wato yana ta ihu. Jiya na gani, na yi mamaki, na ce ni da na ce mutumin nan kamar malami, kamar ashe bugun kura da gwada ne. Hai, Allah kiyaye, jahili ya ji daɗi. Wallahi wallahi yana sakan abinsa yadda yake so, kansa a tsaye, kuma yana kumfan baki.
Za a haɗu.
Aha, ba innahu labil mirsadi. Eh, za a haɗu.
Ko yanzu ma Allah cikin ƙudurarsa ya hana su su miƙe ƙafa su yi abin da ransu yake so. Suna yi za a bugo su.
Ta yi abin ai abin da yake bata musu rai, sun ce ɗabi'arsu wannan shine aƙidarsu, ma'ana ƙin annabi
Suna yi za a bugo su. Eh. Ƙwarai. Shi ne kawai, ba wani abu.
shine aƙidarsu. Su kar a canza su daga kan wannan, domin wannan shine aƙidarsu. Wannan malaman su kaf ga baki ɗaya sun faɗi a taka manzo Allah ba komai ba ne, wannan shine aƙidarsu. Saboda haka a bar su akan haka.
Ina ƙarya suke yi.
Mu kuma muna son annabin.
Ba sosai. In har suka fito suka ɓara, to kuma za a mayar musu da martani.
A wannan shine azhalul madariki.
Eh, yawwa kawai.
Eh, wannan shine aƙidarsu. Su Sani Rijiyar Lemu dukka wannan shine aƙidarsu. Saboda haka aƙida ce dan an raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su a wajen su aƙida ce yin hakan.
Ba za a canza su Inna lillahi.
Saboda haka in an taba su to ba musu adalci ba. Eh, eh, eh. To, kuma in an ce ba sa son annabi, su ce kuma ba haka ba.
Haka ba ƙwarai.
Kuma sai ka rasa da wani yare za a yi bayanin. Wani yare za a yi bayanin. Ai shi yasa yanzu waɗansu suka rasa ina ne mashiga ma a cikinsu ma. Wasu sun ce sun yi bara'a, ashe sun daɗe ba su fahimci abin.
Tafiya ake ba.
Wanda suka tsaya ko suka tafi kan haka, abin da mutum bai gane ba, wallahi tallahi duk wani laifi guda biyu ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wannan nassan ya zo. Amma abin da malamai suka fahimta, duk wanda Allah baya son shi da alhairi zai hada shi fada da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi.
Eh, to kuma Allah baya gafarta mutum. Daidai yake da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
Faɗa da.
Eh, in dai kai fada da Annabi Muhammadu, in wani abu na rashin ladabi, kaga irin jan kunnen da ake wa sahabbai. Jan kunne. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum ba'da. Kaga ka jahari ba'dukum ba'da, wannan ya zagi wannan, wannan ya faɗa wannan, wannan wani abu ne daban. Amma in wani haka ne, an tahabada amalukum antum la tash'uruna. Zan rusa aikin ku, bayan na rusa aikin kuma ba zan yarda ku sani ba.
Eh, Allah zai ɓoye, ya rusa aikin, zai ɓoye kuma ba zai sassauta musu don su sani balle su tuba, ba za a bar su ba. Kaga in ka lura yi wannan nassin ya fito ana.
Sosai. Wallahi ya fito.
Allah ya kiyaye.
Amin da alfarmar.
Ana son zama da annabi a zauna lafiya.
Shi kenan.
To duk lokacin da ka ji mutum ya faɗi haka a cikin halin da yake la ilaha illallah subhani ma a azama sha'ani, to ya yi fana'il fana'i ne. Idan ka samu wanda ya faɗi abin saɓanin wannan, to ba haka ba ne, sai a duba wanda ya faɗan yaya tafiyarsa yake a Allah, yaya kunyansa yake a Allah, yaya dole akwai abubuwan da ake dubawa. To a nan sai ka ga li'annahu mutarajjimun anillahi azza wa jalla. Tarjumani ne. Subhani ma azama sha'ani tarjumani ne, tajalli ne na kamala. Idan Ubangiji ya yi wa mutum, to hakan yana iya faruwa, amma ba kowa ne ake mar ba. Yanzu misali, ai gashi nan ja fil Qur'anil Karim yana cewa la ilaha daha ma anzalna alayka alqur'ana ko litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahman al-arshi istawa lahu ma fis samawati. To innani ana Allah, ai mutarajjimin ne. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata lidhikra. Duk wannan mai bin doron nassin abin da yake faɗa kenan. Doron nassin abin da yake faɗa kenan. Ko in aka zo nan gurin sai a tsallaka saboda karkace innani ana Allahu. Haka ake yi?
Ina dole sai.
A sai dai ka tsallaka ka Qur'ani, kuma in ka karanta shi in kana nufin kayi sauka ne bai cika ba. Sai ka faɗi innani ana Allahun dai kuma la ilaha illa ana fa abudni wa aqimus salata li zikra, kaga mutarajjimun ne. Kuma duk wanda ya faɗi haka sunan shi kafiri. To wanda ya zo ya karanta wannan shi kuma wani tawili, kuma ga karatun ba tawili a wajen yan ɗan izala. Ba tawili, yanda ka faɗa haka za a faɗa. Sai a ce to ka faɗa mana yan izala me mahallin wannan na suratu ɗaha. In babu la mahalla laha min al-i'rabi, to za ku iya ganewa kenan. Ashe wannan ka'idar akwai nisbatu alqurbu na kusanci. In na malamanmu sun san abin, ku ba ku san abin ba, to baya yiwuwa saboda rashin sanin ku abin ku ce kafirci ne. Iza azalama alaihim qamu, daga zarar ba su san abu ba kawai su ce kawai sun yi kwandemin sa, a jinkirtar da shi. Kar mu kai da nisa, ƙur'ani wannan ƙur'anin da kake gani, shin abin da ake tambayanka, wai shin haka ƙur'anin ya zo yadda Allah ya faɗawa annabi Muhammadu, ko kuma tarjumanin tarjumani kake yi, ko yanda za ka iya rantsuwa haka yanda Allah ya faɗawa annabi Muhammadu haka kake karɓa a wajen annabi Muhammadu? Wannan ya kamata mutane su fahimta, shi abin yana tafiya ne ala maratibihi. Kana musulmi ka zamo mumini, kana mumini tukuna ka zama muhusini, haka ya kamata. Yawwa, idan Allah ya yi ka, su annabawa suna tashi daga kan kujera na huɗu ne. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammarata bisu'i illa ma rahima rabbi. Ko kaji sun faɗa kamar yadda Annabi Yusuf ya faɗa, ya faɗa halin ran ne. La uqsim bi yawmil qiyamati wa la uqsim bin nafsi allawama. Mataki na biyu ne, su ba su da nafsul amara, ba su da nafsul lawama. Wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa. Annabawa ba su da hawa, babu wa'annan maratibin kaf gaba ki ɗaya. Annabi duk annabi yana dira'a ya ayyutuha nafsul mutma'inna ne, da wannan yake zuwa duniya.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, saboda tangaran yadda suka zo daga Allah, tangaran haka suke, saboda ba su da malami. Babu wani annabin da ga malaminsa, babu shi. Allah ne malaminsa, saboda haka ya zo tangaran. Kai kuwa irin mu yarba tsula daga yayi tuwan nafsul mutma'inna ne, daga menene o ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu'i ne. Saboda za ka zo ka gyara, a kai ka nan, ka gyara nan, ka je nan ta toshe, a yi nan ka dawo baya, haka haka, hawa lawama wancan duk wa'innan yana jikinmu ne, amma su daga hawa na huɗu suke tafiya. Ya yi nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya ne. Wannan su ne fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. To idan mutum bai gane bambancin ba, har ka zo kana haɗa kanka da wani abu, to an faɗi, an faɗi. Allah ya kiyaye. Wa fi hadha maidan, a wannan fage ne, qala Abu Yazid al-Bustami, Abu Yazid al-Bustami yana cewa qawlatahu allati qala fi wasu ashabi, ya faɗi wata kalma wanda ya faɗa a tsakanin sahabbansa, wa hum da'iruna bihi, sun kewaye shi. Qala, abin da ya ce, subhani ma a azama sha'ani, tsarki ya tabbata a gare ni, mamakin buwayata. Fahabu, gaba ɗaya sai suka ɗimauce. An yi kallimuhu, ba za su iya masa magana ba, ba za su iya masa magana ba a wannan lokacin. Wa arafu annahu ga'ibun, daga nan sai suka gane cewa fanin shine ma'anan ga'ibun din, annahu fanin, ya ƙare, ga'ibun, baya nan cikin yanayinsa. Falamma sahamin sukurihi, lokacin da ya zamo tangaran, ya fita daga mayan sanin Allah, wata haƙaƙu minhu sahawa, kowa ya gane cewa ya dawo daidai. Ahbaru bima sami'uhu minhu, bima sami'uhu minhu, sai suka ba shi labarin abin da suka ji a wajensa. Faƙala, sai ya ce musu, ma alimtu bi shay'in, ban san na faɗi wani abu ba, ban san na faɗi wani abu ba. Wa ala qataltumuni fi tilkal halati, me ya hana ku kashe ni a wannan lokacin? Me ya hana ku kashe ni a wannan lokacin? Da za su ga abin da za su iya yi. Fa innakum, domin ku, law qataltumuni, da za ku kashe ni, lakuntum guzzatun fi sabilillah, da za ku zamo mayaƙa fi sabilillahi, kun yi yaƙi, kun yi jihadi kenan. Wa kuntu shahidan, ni kuma zan mutu a shahidi. Qalu lahu, sai suka ce, lam naqdiru ala zalika, ai ba za mu iya hakan ba. Wa qad qulna, gashi kuma mun ce, innal hadarata, shi hadaran nan, fi gayatis safa'i, kaga maganar na baya, tana cikin hadaratul qudsi, fi gayatis safa'i, tana cikin tsantsan tsarkaka, la tuqbalu al-ghairi wal ghairiyati, ba ta karɓan duniya ko lahira. Halara kenan, ita ba ta karɓan duniya ko lahira, babu. Li'anna Allah ta'ala, domin idan Ubangiji idza tajalla bi kamali jalalihi, idan Ubangiji ya yi ma tajalli a jikinka da kamalan jalala lil abdi, amatahu an jami'il akawani, sai ya kashe shi. A nan ɗin ya mutu ne, shine fanin ɗin, an gane? Amatahu, sai Allah ya kashe shi, an jami'il akawani, daga dukkan kaunu. Falam ya aqil, ba zai hankalta da komi ba, la gaira wa la gairiyatin, ba zai fahimci duniya ba balle lahira, shine gairu, la gaira wa la gairiyatin, babu duniya babu lahira. Fa haza, wannan gayatu safai, shine tsantsan tsarkin, shine annisba din da ake magana. Qala sayyidina Rasulullah, wannan shine mahallin shahidi. Manzala sallallahu alaihi wasallama muhbiran, ya faɗa, yana ba da labari, allailatul Isra'i, Akan Lailatul Isra'i, haisu ahbara anna ru'yata hu li rabbih, lokacin da manzo Allah ya ce ya ga ubangijinsa, walam ara inda ru'yata rabbi ahadan min halqihi, sai ce a lokacin da na tashi ganin Ubangiji na ba abin da na gani duk duniya. Da na tashi ganin Ubangiji na ba abin da na gani duk duniya. To kaga a nan karatun yana da tsauri har wajen mutanen. Abin da yasa yake da tsauri, su sun kadarta Annabi Muhammadu har yanzu bai ga Allah ba. Su a haka suka tafi, illa qalilan minhum. To amma yadda ɗabi'a da hankali zai nuna maka a ilmance, yadda zai tabbatar maka Allah ne ya ce yana son ya yi tafiya da shi don ya nuna masa wasu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Zan yi tafiya da kai ne don in nuna maka wasu daga cikin ayoyina. Linuriyahu, don in nuna masa, min ayatina, daga cikin ayoyinmu. Min ayatin lahi kenan ko? To shi kenan. Da Allah ya gayyaci manzo Allah, da aka zo a Baitul Muqaddasi aka tsaya? A'a. An yi tafiyar ta wuce Baitul Muqaddasi. Daga nan Baitul Muqaddasi aka yi canjin abin hawa ma. Buraƙa an faɗa an fito da ita daga aljanna ne, aka kawo ta nan don ta ɗauki manzo Allah. To amma tafiyar daga Baitul Harami zuwa Baitul Muqaddasi iya aikinta kenan. Daga nan gurin an canza matsayi, sunansa Rafrafu. Rafrafu da shi aka ɗauki Sayyidina Rasulullahi. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya je wajen Rabbul Izzati, ya wuce saman ɗaya, saman biyu, saman uku, saman huɗu, saman biyar, saman shida, saman bakwai. Wannan duk gabaki ɗaya bi shahidi da shaidu na tafiya. Jibrilu sai an buɗe ƙofa, kai da waye? Ni da shi ne. Lokaci yayi ne? Eh, haka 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 haka. Kuma duk ya ga wanda zai gani a iya wa'innan samman. Sai aka zo gurin da aka ce to shikenan, an kawo level ɗin da ya Rasulallahi kai kaɗai za ka zo, kai kaɗai za ka zo. Duk wa'innan ai min ayatin lahi ne. Da aka zo Ubangijin da ya gayyace shi, aka ce to ya Rasulallahi kai kaɗai za ka zo. Ya ce to ya Jibrila, ka zo mu tafi mana. Sai ya ce ai ba zan iya shiga wannan hadaran ba, lau da nautu an mulatan lazibtu, da zan ƙara taƙi guda na kaman an mula zan narke. Sai Allah ya ce uduniya Muhammad, ka zo. An ba shi dama ya iso, an bar Jibrilu a madakata. To Jibrilu bai iya zuwa nan gurin ba, amma an ba shi dama. Da manzo Allah ya zo sai kasa ganin Allah. Kuma Allah ne ya ce uduniya Muhammadu, ka zo. Da ya zo kuma sai Allah ya buya. Ko ba haka abin yake ba? A karatun Wahabiyawa duk haka ne, illa qalilan minhum. Da aka zo sai Allah ya buya, ya ki fitowa a gan shi. Kuma Allah ne ya gayyace shi. Yaya Allah zai gayyaci manzan Allah a matsayinsa, amma kuma ya zo ya kasa ganinsa? Ta yaya? To kuma da ya zo ɗin, abin da ya ce masa, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Wannan sallaman da manzon Allah ya yi kenan a fada. Sai shi kuma Rabbul Izzati ya amsa masa, assalamu alaika, ba kowa.
Ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko? Sai manzo Allah ya ce assalamu alaina wa ala ibadallahi salihin. Wa ya amsa a hadaran?
Allah da mala'iku suka yi magana.
Su suka yi. Wannan ya nuna manzan Allah ya ga Allah ko bai gan shi ba? Duk gaisuwan nan da manzan Allah ya yi a wannan hadaran ne. Shi kuma maganan da manzan Allah ya yi wa manzan Allah, assalamu alaika ba alaikum ba, ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai manzo Allah ya amsa assalamu alaina, wanda ba za su iya zuwa tare da ni ba, wa ala ibadillahi as-salihina. Yayi concluding, ya shigar da shi cikin amana. To wannan in aka lura, ai kaga walam ara inda ru'yat rabbi ahadan min halqihi. Lokacin da manzo Allah ya tashi ganin Ubangiji bai ga kowa ba, yayi fana'i. Hatta zanantu anna ma fis samawati wal ardi kulluhum qad matu. Hannai zaton duk halittar sama da ƙasa ga baki ɗaya duk sun mutu. To wannan shine yake bayarwa a nisba ɗaya ne, nisbatul qurbi kawai. Wannan ita ce take sawa in an ce ma a azama sha'ani, ma a azama sha'ani, la ilaha illa ana. To duk baki ɗaya tarajjumin yana komawa ta nan ne. La ba ƙurbul musafati ba ne, ba ƙurbul ittisali ba ne, a'a ƙurbun nasbi ne. Saboda al'amru fi qabdatihi, duk komi yana cikin kamun, yana cikin yimkin halittar Rabbul Izzati ne, Ubangiji ne. Babu wani abin da ake an da'irat harijan an da'irati, an yi abin wanda Allah bai san shi ba. Akwai wani motsi wanda Allah bai san shi ba? Shi ne. To wannan a nan ne fa haza huwa safa'i, wannan shi ake kira tsarkaka, wal qurbi shi ake magana da kusancin nisba, la qurbul ittisal wal musafati. Wa ma'anar qurbu, ko yayi haka matsaya. To ma'anan qurbu, za mu bashi, za mu shiga in aka dawo nan din za a ƙara buɗe karatun liya halaka man halaka an bayyanatin waya haya man hayya an bayyanatin. Saboda daga nan ne mutum zai iya ya fahimci wani abu. Idan ya in ka zo karatunmu baka iya ganewa baka tarkata ka ajiye, haka ake yi. Yawwa, in muka faɗa abin da shehinmu ya faɗa baka gane baka tarkata ka ajiye. In kuma da ka tattara muka jefa mu a wutan ba laifi, in dama sana'anka kenan ka yi ta yi, amma ka sani wa fauqa kullu zi ilimin alimun. Duk wani ilimin ka akwai wanda yake sama da kai. Malamanmu kuma suna sama da fahimtar iliminku, nesa ba kusa ba.
Shattana ma baina sama'i wal
Saboda haka ba irin tafiya ɗaya ba ne. Malamanmu ba irin malamanku ba ne, ko misƙalar zarrace. Allah ya ba mu ilimi albarka, Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamla'u al-azala wal abada az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Ranka daɗe.